أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau wato 2 ga watan 8, shekara ta 2020 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 12 ga watan Zulhajji, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1441. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. ‘Yan uwa musulmi, wannan lokaci mai albarka, ina mana barka da saduwa, ina yi wa jama'ar musulmi barka da sallah, da fatan an yi sallah lafiya. Allah ya karɓa mana dukkan ibadunmu, albarka Alƙur'ani. ‘Yan uwa musulmi, a kar mu manta dai muna cikin fasali na sallah. Kashi na nawa ne za mu tashi yau? Kashi na 9 a cikin fasalin sallah, ‘yan uwa musulmi. Don haka mun gabatar da fasalulluka daban-daban. Yau muna kan fasali, wato fasalin sallah, kuma kashi na 9. Ayyuhal ikhwatu wal akhawatu, amamana salatul janazati, wa hiya min dimni fasli salati. Yau abin da ke gaban mu shine sallan jana'iza, ita ma tana daga cikin wato fasalin sallah. Wa qabla an nabda'a bayana salatil janazati, fala budda an nabhasa bayanal qabri in mata insanun. Wato kafin mu fara maganan sallah din, to za mu bincike yaya aka yi maganan kabari idan mutum ya mutu. Wa fi surati Abasa, cikin suratu Abasa au suratul A'ma, aya 17, aya 18, aya 19, aya 20, aya 21, 22, 23, inda qaulihi ta'ala: qutilal insanu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قتل الإنسان ما أكفره.
Wannan abun da Allah ya faɗa a cikin suratul A'ma ko suratul Abasa, wato kamar yadda Abdallah Hassan Lamido ya karanta mana, Allah ya ce qutilal insanu, an halakar da mutum, ai hulikal insanu, an halakar da mutum, ai qutilal insanu, an tsinewa mutum, ma akfarahu, mi ya kafurtar da shi daga saƙon Allah, mi ya kafurtar da shi ya kafurcewa Allah, mi ya kafurtar da shi ya kafurcewa littafin da Allah ya turo masa, bayan ya san Allah ne ya halicce shi, ya halicci iyayensa, ya halicci kakanninsa. Allah ke mamaki, ma akfarahu, mi ya kafurtar da shi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala gaban.
من أي شيء خلقه.
Zai kafurcewa Allah irin wannan kafurcin, min ayi shay'in khalaqa. Shi ɗan adam bai sani ba ne daga wani abu aka halicce shi, yaga kansa yana yawo, har yaga ya isa ya kafurce wa Allah, ya kafurce da littafin, ya kafurce wa saƙon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya ce,
من نطفة خلقه فقدره.
Shi ɗan adam da ya gane, da ya daina kafurcewa Allah, da ya daina kafurcewa Alƙur'ani wanda Allah ba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Idan bai sani ba ya sani, Allah ya ce min nutfatin, daga wani digon maniyi ne, khalaqahu, Allah ya halicce shi, faqaddarahu, ya kaddara shi irin yanda ya ga dama, dogo ne ko gajere ne, baki ne ko kuma fari ne, wato mai arziki ne ko kuma matalauci ne, zai nisan kwana ko kuma gajeren kwana ne da shi. Allah ya kaddara irin wannan rayuwa tasa, yanda yake so ya tashi haka zai tashi. Allah ya ce faqaddara, ya ce gaban.
ثم السبيل يسره.
Ya Allah ya halicce shi mutum a cikin cikin uwarsa, summa sabila yassara, sannan wannan hanya dai da kowa da kowa ya santa, malam, dabbobi sun santa, tsuntsaye sun santa, ‘yan adam sun santa, aljanu sun santa, hanya guda ɗaya ce. Wannan hanyar Allah ya ce sun masabila, sannan wannan hanyar da aka san shi, yassara, Allah ya sauƙaƙa masa ya fito. Kowane ɗan adam ta wannan hanya ya fito, ita ce farji. Yau daga fitowansa ma yana ɗan jinjirin, yanzu ya faɗo daga cikin cikin uwarsa, a ce to a zo a mai da shi, wallahi ba zai iya maiduwa ba. Malam, kaji yadda ɗan adam ya zo fa da wata wannan hanyar. Yanzu yaushe ya samu mukami har zai kafircewa Allah da ya turo masa littafi Alƙur'ani?
Allah ce summa sabila yassara, sannan gaban.
ثم أماته فأقبره.
Malam, daga nan kuma summa amatahu, sai Allah ya kashe shi. Wannan Allah na labari tun kisan farko na ƴaƴan Annabi Adamu alaihi salamu, mutuwa ta farko kenan a duniya. Bayan ya fito ya rayu, summa amatahu, sannan sai Allah ya kashe shi, kuma fa aqbarahu, ya masa kabari. To ba a taba ganin Allah a makabarta yana tona wa mamaci kabari ba. A ta yaya kabarin ya faru? Amma Allah ya ce duk ɗan adam da ya mutu, ko kuma tun ƴaƴan Annabi Adamu farkon mutuwan nan, Allah ya ce amatahu, shi ya kashe shi, fa aqbarahu, kuma ya masa kabari inda za a binne shi. Yan uwa musulmi, sai Qur'ani ya zo in mutum ya mutu ga yanda za a masa kabari, sannan a kai shi a je a binne shi kafin a masa, bayan an masa sallah. Sai ya ce
ثم إذا شاء أنشره.
Summa, sannan, idza sha'a, idan Allah ya ga dama, an sharahu, sai ya tada shi ranar kiyama kenan, ya sake tashi ya fuskanci hisabi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Amma duk ba shi ya damu Allah ba, ya ce,
كلا لما يقض ما أمره.
Kalla, Allah ya ce, a'aha, ai abun haushin da bakin ciki, gashi Allah ya kashe shi, gashi zai fuskanci hisabi, lamma ya qabi ma amarahu, kuma har yanzu bai gama abin da aka umurce shi ba ɗan adam. Kaga dai ya ƙi Alƙur'ani, bai yi karatun Alƙur'ani ba, bai san babbaƙunsa ba, bai san farfarunsa ba, bai san karatun hajjatunsa ba, sannan bai san fassaransa ba, bai san komi na dokokin Allahnsa ba. Gashi bai yi wannan ba, gashi Allah ya kashe shi, zai fuskanci hisabi. Shine Allah ce kalla, a'aha, lamma ya qabi ma amara, gashi har yanzu bai gama ma abin da aka umurce shi ba, ya tafi yana ta kauran banza. Ashe kenan ‘yan adam in Allah ya yi shi duk iya tsawon rayuwarsa kuma zai kashe shi, kamar yadda ya faru a mutuwan farko, inda ƙaulihi ta'ala, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake mana magana fi hikayati banai Adama, a cikin hikayan ‘ya'yan Annabi Adamu guda biyu, alladhina sammahumul ulama'u, wa'anda malamai suka sa musu suna Habila da Qabila, kilaihima ala wazani fa'ila, dukkansu Habila da Ƙabila akan ma'aunin fa'ila. Wato munzu qauli, inda qaulihi ta'ala fi suratul ma'idati aya 27, 28, 29, 30, 31, 32, inda qaulihi ta'ala watlu alaihim naba'a banai Adama.
واتل عليهم نبأ بني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما.
Na'am.
فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر. قال لأقتلنك.
Yace.
قال إنما يتقبل الله من المتقين.
Allah ya ce, ya Rasulullahi, ya Rasulullahi, watulu alaihim, ka karanta musu naba abanai Adama, labarin ‘ya'yan Adamu guda biyu, bil haqqi, da gaskiya. Duk abin da Allah ya gaya maka yanda aka yi ‘ya'yan Adamu nan gaskiya ne, Annabi Muhammadu. A yaushe ne ne idh qarraba qurbanan, lokacin da suka kusanci Allah da wata ibada, bayan kowanne ya yi ibadarsa, fatuqbila min ahadihima, sai aka karɓi ibadan ɗayansu, wa lam yutaqabbal min al-akhar, ba a karɓi wato ibadan ɗayan ba. Malamai Allah suka ce Allah ya karɓi ibadan Habila, bai karɓi ibadan Qabila ba. Qala, sai ɗayan da ba a karɓi ibadansa ba ya ce ma ɗan uwansa, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, wa da ƙani, ya ce la'aqtulannaka, ni kuma lalle sai na kashe ka. Ƙala, sai ɗan uwan nasa mutumin kirki wanda Allah ya karɓi ibadansa ya ce, don me za ka kashe ni? Innama ya taqabbalu Allahu minal muttaqina. Allah yana karɓan ibadan masu tsoron Allah ne. Wato kamar yana ce masa ka ji tsoron Allah, in ka ji tsoron Allah, Allah zai karɓi ibadarka. In ji Allah subhanahu wa ta'ala, me ya ce gaban?
لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك.
Ya ce,
إني أخاف الله رب العالمين.
Ƙala, shi ɗan uwan nasa mutumin kirki ya ce, la in basatta ilayya yadaka litaqtulani.
Idan ka shimfiɗa hannayenka don ka kashe ni, ya ce ma ana bi basiɗin yadiya ilaika, ni ba zan shimfiɗa hannaye zuwa gare ka li aqtulaka, don in kashe ka ba. Dalilin da ba zan iya kisan rai ba, inni akhafu Allah rabbal alamin, ni ina jin tsoron Allah na ubangijin dukkan halitta. Ashe kun ji ƴan uwa musulmi, wanda duk ke tsoron Allah ba zai iya kashe rai ba. Kisan rai bala'i ne, kisan rai musifa ne. Duk wanda ya kashe rai, wannan ya shiga uku da Allah ranar kiyama. Allah yana ce mana, man qatala mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. Duk wanda ya kashe mumini da gangan, Allah ya ce subhanahu wa ta'ala, Allah zai azabtar da shi, wato muta'ammidan fajaza'uhu jahannam, to sakamakonsa shine wutan jahannama. Wa ghadiba Allahu alaihi, Allah ya yi fushi da shi, wa la'anahu, Allah ya tsine masa, shi har abada ba zai samu rahaman Allah ba, wa a'adda lahu azaban azima, Allah ya tattala masa azaba wacce take mai girma. Ashe kun ji Allah subhanahu wa ta'ala ya ce duk mai tsoron Allah ba zai iya kashe rai ba. Yaya za ka kashe rai? Baka san sanda aka yi ta ba, baka san sanda aka kero ta ba. Kuma ka tuna kafin ka kashe rai, kai kanka kana da rai. Inda za ka ga mai kashe ka fa, gudu za ka yi, ka bar kisan wannan ka gudu, wato don ka ɓoye ranka. To yaya za ka zo ka ɗauki ran ɗan uwanka kuma, kai kana mutum, shi yana mutum, ka zo ka kashe shi? To malam, ashe kenan ta'addanci ya nisa, Allah Ubangiji ya kare mu. Don haka ashe kenan ya ce inni akhafu Allah rabbal alamin, ina jin tsoron Allah ubangijin dukkan halitta, ba zan iya kashe mutum ba. Ashe mai tsoron Allah bai iya kashe mutum saboda imaninsa. Yace gaban.
إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار.
Kaji bala'in kashe mutum.
وذلك جزاء الظالمين.
Yace inni, ni, inji dan uwan nasa mutumin kirki wanda ya ce shi kan yana tsoron Allah ba zai iya kashe rai ba. Yace inni uridu an tabu'a bi ismi, wato ina so idan ka kashe ni, kai ka tafi da zunubaina duk da na yi, wato a matsayin ka ɗauke mini zunubaina gaba ɗaya, wa ismika, da zunubinka, sai ka haɗa ga zunubina ga zunubinka, fatakuna, sai ka kasance min ashabin nari, kana daga cikin ɗan wuta. Ashe malam, ayan nan kaji, wanda duk ya kuskure ya kashe mumini, to shikenan ya ɗauki zunubinsa da zunubinsa shi kansa, wato zunubin wanda ka kashe da zunubin ka kansa duk za a tattara maka ranar kiyama, sai ka kasance daga cikin ƴan wuta, shi ko wannan ya tafi aljanna. Malam, ashe kisan mutum ba ƙaramin bala'i ba ne. Kaji abin da zai Allah ya ce, wa zalika, ko da ma can in an tsaye da kiyama an yi hisabi, a je a sa mutum a wuta, jaza'u zalimina, shine sakamakon azzalimai masu kisan rai haka kawai, inji Allah subhanahu wata'ala, ba tare da rai ta kashe wata ba. Kaji hukuncin sa. Gaban ya ce,
فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين.
Malam, duk maganan nan da ɗan uwansa ya masa mai kama hankali, mai sa mutum musulmi jikinsa ya yi sanyi, amma duk da haka wannan ɗan uwan nasa kafiri, fa tawwa Allahu nafsuhu, sai ransa ta raya masa cewa lalle ya kashe wannan ɗan uwan nasa, ta raya masa qatala akhihi, ya kashe ɗan uwan nan nasa, fa qatalahu, sai ko ya kashe shi. To tunda ya kashe shi, fa asbaha, sai ya wayi gari, minal khasirina, daga cikin masu hasara, taɓaɓɓu, wanda suka taɓe a duniya, wanda suka taɓe a lahira. A lahira dai yayi kisan kai, a duniya yayi kisan kai, yayi laifi, kuma yayi hasaran ɗan uwansa uwa ɗaya uba ɗaya. Sannan kuma a lahira ran kiyama yayi hasara, ya rasa aljanna, zai tafi wuta har abada. Malam, kun ji asaran da ɗan uwan nan nasa yayi. To shikenan yanzu ya kashe shi, gagawa a gabansa, ya rasa yanda zai yi da ita, gagawan ɗan uwansa. Shi ko bai tafi ya batta ba, bayan ya kashe tan yana tare da ita, ya fara nadama yaya zai yi da wannan gawa ta ɗan uwansa, gashi ya rasa ɗan uwa, ga ya shiga laifi duniya da lahira, zai tabbata a wuta. Mi Allah ya ce masa a gaban?
فبعث الله غرابا يبحث في الأرض. فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه.
Ya ce,
قال يا ويلتى أأعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي.
Gaban.
فأصبح من النادمين.
Malam, ɗan uwan nan nasa da ya kashe shi yana tare da wannan gawar tasa. Ba'athallahu guraban, Sai Allah ya tado hankaka, Allah ya turo hankaka. Hankakan nan ya zo gaban wayannan mutane, ya buhathu fil ardi, yana tono a cikin ƙasa, yana tona kabari. Malam, kai ɗan adam da kake tambaya, Allah ya yi maka, ya turo Ƙur'ani, kace Ƙur'ani nan bai cika ba, to ina kabari Alƙur'ani? To gashi, sai ka san yadda za ka yi yanzu. Hankaka ma ita ta fara gwadawa ɗan adam wato kabari, don gajiyawan ɗan adam bai san ma yadda zai kabari ba a wannan lokaci. Allah ya turo wannan hankaka, Allah ya ce ya je tona rami a gaban waɗannan ya gwada masa yadda ake binne mutum. Hankaka mala. Kai kana nan kana bankaura kana ce ai Qur'ani ba duka ba, wasu abubuwan babu, babu abinda babu a cikin Alqur'ani, sai dai in kafirci kake so kai. Ya bahasu fil ardi, hankaka yana tono a cikin ƙasa. Liyuriyahu, me yasa hankakan nan Allah ya turo shi gaban su yana tona wannan rami? Allah ya ce liyuriyahu, don hankakan ya gwada masa kaifa, yadda ake wa iwari sau'ata akihi, yanda zai yi ya binne gawan dan uwansa. Bayan hankaka ya gwada masa, ƙala sai ya ce ya wailata, ya kaito na, ya shiga uku. Kuma bai ga kaito ba tukunna sai an tsaye da kiyama, Allah ya sa shi a wuta har abada. Ya ce a ajastu, ni na gajiya ma a ce ba zan iya ba, an akuna, in kasance, mithla hazal gurabi, kamar yadda hankakan nan yayi, ya zo in tona rami in binne na kasa, ban san yadda zan yi ba. Fa uwari, in binne, fa uwari, in binne sau'ata akhi, gawan dan uwan nan nawa, shi ake kira sau'ata. Malam, mutumin nan dai daga nan fa asbaha minan nadimina, sai ya wayi gari daga cikin masu nadama, inji Allah. To a suratul A'ama ko suratul Abasa, Allah ce summa amatahu fa aqbarahu. Jama'a, kun ji yanda Allah ya bi yayi kabarin dan Adamu, yanda in ya mutu yau sai a kai shi makabarta a je a binne shi. Malam, kun ji asalin kabarin. Amma a suratul A'ama ya ce summa amatahu, sannan Allah ya kashe shi, fa aqbarahu, sannan ya masa kabari. To ashe kabarin ba Allah ne ya zo, tsuntsu ya turo ya gwada wa ɗan adam yadda zai yi kabari ya binne ɗan uwansa. To wannan shine asalin kabari in mutum ya mutu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce gaban.
من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس، أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا.
Na'am.
ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا.
Ya ce a gaban.
ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات ثم إن كثيرا منهم ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في ثم إن كثيرا منهم ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون.
Ba'da zalika fil ardi. Allah ya ce subhanahu wa ta'ala min ajali zalika, ai min ajali zalikal qatali, tun daga ta dalilin wancan kisa na ‘ya'yan Annabi Adamu, ɗaya mutumin kirki aka kashe shi, mutumin banza ya kashe shi, wa da ƙani. Allah ya ce tun daga nan min ajali zalikal qatali, daga wancan kisan ne, katabna ala bani Isra'ila, daga nan sai muka rubuta akan ƴaƴan bani Isra'ila. Wato addini ya taso daga zamanin Annabi Adamu alaihi salamu, ya wuce su Idrisu, ya wuce su Annabi Nuhu. Wannan doka ita ce ta iso har bani Isra'ila. Allah ya ce muka rubuta musu annahu, yadda shanin yake, man qatala nafsa, duk wanda ya kuskure ya kashe rai, bi gairi nafsin, ba tare da ran ta kashe wata ba. Kaji aya abinda ta tabbatar yanda za a yi, duk wani rata rai bai halatta a kashe ta ba sai in ta kashe rai. Don haka duk wani hukuncin kisa da aka kawo, da na ridda da na zina, duka Allah bai saukar da shi cikin Alkur'ani ba. Wanda aka ce a kashe daga Bakara har Nasi mutum ɗaya ne, shine ran da ta kashe wata rai, ita ma a kashe ta. Mutumin da ya kisan kai a kashe shi.
Wannan shine kawai Allah ya halitta daga Bakara har Nasi Qur'ani. Ashe kenan wannan duk wanda ake kashewa a duniyar nan ta'addanci ake yi ake kashe su. Don haka daga wannan rana, daga wannan lokaci, Allah subhanahu wata'ala ya ce man qatala nafsan bi ghairi nafsin, duk wanda ya kuskura ya kashe rai bi ghairi nafsin, ba tare da ran ta kashe wata rai ba, to fa ka annama qatalan nasa jami'a, kamar ya kashe mutanen duniya da musulmi da pagan da wanda ma wato addinin Buda da musulmi, inda kowane irin ɗan adam annasu aka ce duk wanda ya haka ya kashe su, to fa ka annama qatalan nasa jami'a, kamar ya kashe mutanen duniya ne baki ɗaya. Domin mutanen duniya sun ɗoru, sun rayu ne, sun haifu ne akan ran mutum ɗaya, shine Annabi Adamu alaihi salamu. Allah ya ce shi kaɗai ya yi shi da ƙasa, shi kaɗai daga shi ne kuma aka samu da matarsa, wa basa minhuma rijalan kasiran wa nisa'a, wato aka waɗa mazaje da yawa a duniya da mata. Don haka daga rai guda ɗaya ne. Don lokacin da aka yi Annabi Adamu shi kaɗai, kafin ma a yi matar tasa, idan aka kashe shi to mu ba mu zo duniyan ba kenan. Kaji misalin da Allah ya yi. Duk ashe wanda ya kashe rai guda ɗaya kamar ya kashe mutanen duniya ne kaf, domin mutanen duniya sun ginu akan rai ɗaya. Ashe kisan mutum ba shi da kyau, ƴan uwa musulmi. Allah ce in ka kashe masa rai guda ɗaya to kamar ka kashe mutanen duniya. Wa man ahayaha, wanda kuma ya raya rai guda ɗaya, yana da halin da zai kashe ta bai kashe ta ba, ya batta, faka annama ahayan nasa jami'a, to kamar ya rayar da mutanen duniya gaba ɗaya ne ya bar su. Allah ya ce kai, wala qad ja'a rusuluna bil bayyinati. Allah ya ce hakika manzanninmu sun zo musu da hujjoji mabayyana na dokoki iri-iri, kar a kashe rai sai in ta kashe wani. Summa inna kathiran minhum ba'da zalika fil ardi lamusrifun. Sai gashi da yawa daga cikin su bayan wancan wa'azi da gargaɗi da Allah ya yi a bayan ƙasa, sai suka zamo lamusrifuna, suna shuka barna, suna kisan kai ba gaira babu dalili, inji Allah subhanahu wata'ala. Ɗan uwa, duk kisan mutum da ka kashe, ka bar gani ka sha, duniya za ta ƙare, shekarunka za su ƙare, Allah zai cafke ka, zai kama ka. Ran da duk Allah ya kaji a ce khalidan fiha, duk wanda ya kashe mutum Allah ya masa alƙawarin dawama a cikin wuta, babu ran da zai fita, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Summa nan taqilu ila bayani salatil janazati, sannan kuma za mu waiga zuwa abin nan sallan jana'izar yanzu. Malam, kun ji dai yanda kabari yake, shi yasa kaga mutum ya mutu, dan adam ba shi da dabaran da zai tona kabari, sai da Allah ya turo hankaka ya guda mana. Yanzu sai kaga da ya mutu to sai a ɗauke shi a kai shi makabarta, a haƙa a binne shi kamar yadda hankakan nan yayi. Yanzu za mu ciru, wannan shine kabari kenan. Za mu koma zuwa ga sallan jana'iza. Wa fi surati Tauba, cikin surati Tauba aya 84, inda qaulihi ta'ala wala tusalli ala ahadin.
ولا تصل على أحد منهم مات أبدا.
Na'am.
ولا تقم على قبره.
Yace
إنهم كفروا بالله ورسوله وماتوا وهم فاسقون.
Allah subhanahu wa ta'ala suratul Tauba ya ce wala tusalli ala ahadin minhum mata abada. Ya Rasulallahi, maganan munafukai ake yi. Allah ya ce in dai ka gane mutum munafiki ne a cikin addinin musulunci, munafurcinsa ya bayyana, ya Rasulallahi, to wala tusalli ala ahadin minhum, kar kai wa ɗaya daga cikin su sallah matukan ka gane munafurcin su. Mata, idan ya mutu, abadan, har abada, ka je ka binne, a binne shi kaman jaki. Annabi Muhammadu kar ka masa sallah. Wannan an hana musulmi ma yawa munafiki in dai ya bayyana munafurcinsa ya bayyana. Kai ba ma ka masa sallah ba, wala taqum ala qabrihi, kar ma ka tsaya akan kabarinsa ka masa sallah. Ashe kenan idan mutum ya mutu ana masa sallah. Kuma sallan nan, ƴan uwa musulmi, da mutane suke ce Qur'ani bai kawo ta ba, to ita ce wannan sallan jana'iza. Sallan jana'iza ba za ka yi alwala ka zo mutum ka kama gwiwa ka masa ruku'u kamar yadda kake yi wa Allah ba, ka masa sujjada kamar yadda kake yi wa Allah ba. A'a, addu'a ce. Shine in ka ɗauko siyaƙin kalami da muɗaɓaka za ka gane cewa addu'a ce, don ba za ka yi sujjada ka kafa masa goshi a ƙasa ba. Wannan Allah subhanahu wa ta'ala ake masa, ya ayyuhal ladina amanu ruk'u wasjudu. Wato haka ake yi, ɗan uwa musulmi. Ashe kenan, ɗan uwa musulmi, wato sallar jana'iza addu'a ake yi. In an zo sai a yi addu'a, a tsaya kan mutum a masa addu'a. Addu'o'in nan ga sunan rabbanoni, maimakon ka zo ka ce Allah bawanka ne kuma ɗan baiwarka, kuma Allah wannan mutumi bawanka ne kaza kaza ɗan baiwarka. A'a, ai shi Allah tun da ya yi shi ma ya san shi bawansa ne.
Tunda ya halicce shi ya san shi bawansa ne, ba wala ka zo ka yi wa Allah wannan sanarwa ba, a'a, ka ce gashi rabbana ghfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil imani wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilman faghfir lil ladhina tabu wattaba'u sabilaka wa qihim azabal jahim. Rabbana wa adkhilhum jannati adnin allati wa'adtahum wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim innaka antal azizul hakim. Irin waɗannan addu'o'i, irin su amanar rasulu, irin su ake yi wa mamaci. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina azaban nar. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrari. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamati innaka la tukhliful mi'ad. Duk Qur'ani ya kawo maka yadda zaka yi wa mamaci. Kai kuma ka tafi kana naka surkulle, Allah ina sanar da kai innahu abduka, wannan mutumin bawanka ne, wa banu abdika, ai kuma dan baiwar. Haba mala, yanzu Allah bai fi ka sani ba. Ga addu'o'i Qur'ani ya tsara maka yadda zaka yi wa matattu. To shi ake yi, wannan ita ce sallan jana'iza, ɗan uwa musulmi. Duk wani mutumin da yake so ya nakasa Alƙur'ani ko ya nakasa ilimin Allah, ya ce babu kabari, babu sallan jana'iza a cikin Alƙur'ani, to ƙarya yake, bai san Alƙur'anin ba. Don haka Allah ya ce kar ka yi wa munafukai sallah. Kenan in ba munafukai ba fa, muminai cike ku, Annabi Muhammadu ka musu sallah. Ayan tana da abin nan ɗinta ko da mahazufi ne. Don haka musulmi za a musu sallah, mummune za a musu sallah, kafirai ne ba za a musu ba. Domin Allah da a ayar ya ce innahum kafaru billahi. Wala minhu adun innahum kafaru billahi, domin su ka munafukai sun kafirce wa Allah. Innahum kafaru billahi, munafukai sun kafirce wa Allah wa rasulihi, da manzonsa, wa matu, kuma sun mutu, wa hum fasiquna, alhali suna fasikai. Ayyuhal ikhwatu wal akhawatu, anna kulla man fil ardi yafni, duk wanda yake bayan ƙasa zai mutu, illa Allahul wahidul qahhar, sai Allah makaɗaici wanda yake mai rinjaye akan bawa. Wa nabhathu kalimata kullu nafsin dha'iqatul mauti, yanzu za mu binciki kalman da Allah ya ce kullu nafsin dha'iqatul mauti, tare da Allah shi ma kuma ya ce shi ma rayayye ne. To za mu ga wannan wace irin kullu ce, domin kar wani kafiri wanda yake bai san Qur'ani ba ya zo ya ce Allah ma zai mutu, domin kaga kenan bai san wannan kullum ba kenan. Don haka Allah ya ce yana da rayuwa. To wannan kalmar za mu bincika inda qaulihi ta'ala fi suratul anbiya aya 34, 35, ya ce wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld.
وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد.
Na'am.
أفإن مت فهم الخالدون.
Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya aiko shi cikin mutane, sai suka ce masa ai innaka mayyitun, kai zaka mutu. Allah ya ce zaka mutu, wa innahum mayyitun, su ma za su mutu da suke fatan mutuwarka. Kuma ka gaya musu wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld, kafin kai mu aiko ka ba mu halicci wani mutum da muka sa masa dawama ba zai mutu ba. Dukkan annabawa da muka yi kafin ka zo, Allah ya ce mun kashe su, sun mutu. Kuma ka gaya musu kullu nafsin, su ba su tsira ba, dukkan wata rai da Allah ya halitta za'iqatul mauti, mai dandanan mutuwa ne. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitina wa ilaina turja'un. Kuma za mu riƙa jarraban ku da sharri, za mu riƙa jarraban ku da alkhairi don ya zama fitina gare ku. Wa ilaina turja'una, kuma wajen mu za ku dawo, inji Allah. Wa fi iddati ayatin fil qur'ani sammallahu nafsahu, a cikin adadi da yawa na ayoyin Qur'ani Allah ya ambaci kansa, a cikin ayoyin Allah ya ambaci kansa bil hayyi, rayayye ne. Wa mayyaza nafsahu, kuma ya tantance, ware kansa an sa'iril makhluqati, daga dukkan sauran abun da aka halitta. Hina samma nafsahu bil hayyi, lokacin da ya ambaci kansa cewa shi rayayye ne, inda qaulihi ta'ala fi suratul baqarati aya 255, Allah ya ce Allahu la ilaha illa huwa.
ألف لام.
Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, ita ce ta farko.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
La ta'khudhuhu sinatun.
لا تأخذه سنة ولا نوم.
Ya isa nan. Allah ya ce Allahu, Allah mai wannan magana, la ilaha, sama da ƙasa, gabar da yamma, kudu da arewa, babu abun bauta da gaskiya illa huwa, sai shi, alhayyu, rayayye, alqayyumu, tsayayye. Ya kira kansa la alhayyu. Bambanci na farko, la ta'khudhuhu sinatun, Bacci, gengedi baya kama shi, wala naumun, balle bacci. Akwai mutum mai irin wannan hali wanda shi tun da aka yi shi baya gengedi, baya bacci? Babu. Allah ya ware kansa daga cikin halitta. Wa fi suratu Ali Imrana aya 20 da aya ta 2, wa inda Warshi, a kira'ar Warshi kuma aya ta 1 ne. Allah ya ce alif lam mim.
ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
Alif lam mim. Allah ya ce ku saurara, Allahu, Allah mai wannan magana, la ilaha illa huwa, ba an bauta da gaskiya sai shi, alhayyu, rayayye. Kun ji Allah ya kira kansa rayayye, alqayyumu, tsayayye ga aikin bayi. Yan uwa musulmi, wa fi surati Ghafiri, a cikin suratul Ghafiri, inda qaulihi ta'ala, Allah ya ce a cikin aya wato 65, Allah ya ce huwal hayyu la ilaha illa hu.
هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين.
Ya ce
الحمد لله رب العالمين.
Allah fa ya ce huwal hayyu, shine rayayye, la ilaha illa huwa, wanda babu abun bauta da gaskiya sai shi, fa fad'uhu, ku bauta masa, mukhlisina lahu dina, kuna tsarkake addini a gare shi. Allah ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. Wa fi surati Ghafirin, a cikin suratu Ghafiri, Allah subhanahu wa ta'ala, mun karanta kullum suratul Rahmani kai aya ta 27, inda qaulihi ta'ala ya ce kullu man alaiha fanin.
كل من عليها فان. ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام.
Allah ya ce Annabi Muhammadu ka ga kullu man alaiha fanin, duk wanda aka halitta a bayan ƙasar nan, kowaye ko menene, fanin zai kare ya zama ba shi. Wa yabqa wajhu rabbika, ubangijinka ne kawai zai rige. Malam kaji, zul jalali, ma'abucin girma da ɗaukaka, wal ikrami, da karamci, irin yadda ya karamta mutane, irin yadda yake musu, ya ba su lafiya, ya ba su abinci, ya musu kyauta, duk abin da suke nema wajensa ya ba su don karamcinsa. Ashe kenan ƴan uwa musulmi, duk wanda ya ce Allah shi ma yana da rai, don haka Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul mauti, wato kenan Allah ma tunda yana da rai da ya mutu, wannan bai san Qur'ani ba. Ai tinin wa mayyazallahu nafsahu an sa'iril hayawani, Allah shine yayi rayukan, ya halicci mutane, kuma ya ware kansa daga cikin halittun nasa. Shi Allah shine yayi halitta, ɗan uwa musulmi. Wa fi surati wato Furqani, a cikin suratul Furqani, inda qaulihi ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa mana Furqani aya 58, wa tawakkal alal hayyil ladhi.
وتوكل على الحي الذي لا يموت.
Eh mana.
وسبح بحمده. وكفى بذنوب عباده خبيرا.
Wa fi Furqani kenan Allah ya ce wa tawakkal, ka dogara, alal hayyi, akan rayayyen nan. Wane ne rayayyen nan? Allazi la yamutu, wanda baya mutuwa. Ashe in ka san Qur'ani, yaushe zaka zo tunda ka Allah ya ce dukkan mai rai zai dandani mutuwa, kai kuma sai ka zo ka ce ai Allah ma yana da rai? Wannan maganar kafirci ne, wato ba addinin musulunci ba. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce shi ne wa tawakkal, ka dogara, alal hayyi, akan rayayyen nan, alladhi la yamutu, wanda baya mutuwa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan shine kaɗan daga cikin wannan bayani na yadda ake kabari. Eh? Da mu zo kan ai. Wato shine abin da Allah ya faɗa kenan daga ciki, abin da ya shafi yadda za a yi kabari, abin da ya shafi yadda za a yi wa mutum sallah in ya mutu, wanda ba a masa sallah daga munafiki sai kafiri. Amma Allah ya ce munafukai kar ka musu sallah, kar ma ka tsaya kan kabarinsu, ba tsayawa kamar fulwaya ba. Idan mutum ya mutu za a masa sallah, sannan za a je a binne shi, sannan a tsaya kabarinsa a masa addu'a. Don haka ashe kenan wanda duk ya je baya yin sallah ga mamaci, sannan kuma baya tsaya kan kabarinsa ya yi masa addu'a, domin wasu sun fara daina addu'an gaba ɗayan an yi sai a waɗe kamar an binne jaki. Addinin musulunci ba da haka ya zo ba. Ka san addinin nan ba kai ka fara shi ba, ba kai ka zo da yi ka fara yi ba. Sallan jana'iza, yadda sallolinmu na yau da kullum suke, ba kai ka kawo su ba, ba kai ka fara yi a duniya ba, a kai Najeriya. Addini ma shigowa yayi Najeriya, haka ka gan shi. Sai ka zo ka dawo kuma ka ce babu komi a cikin Alƙur'ani. Wannan magana ba ta da kyau. To daga nan kuma akwai wani bawan Allah daga Nijar da ya turo mana tambaya, wato ba dan riƙe sunan ba, sai a WhatsApp ne na ji sunan nashi kuma ban riƙe shi ba. Wato yana mana tambaya ne akan bin sallah. Yace wani mutum ne wato ya gane Qur'ani kuma suna tafiya da aminansa.
Aminan nan nasa wani lokaci sukan bashi yayi sallah, wani lokaci kuma su yi sallah. To shi zai bi su? Zai bi su, ba shi da matsala. Ai sallah ba haka take ba. Duk malamin da ka bi, ai kowane malami ka bi a masallaci kawai kuka haɗu, wanda ya san shi shine Allah. Idan ka jingina sai an karɓi sallan malamin nan a karɓi ta haka, to zaka kwana ciki, saboda kai baka san shi ba, Allah ne ya san shi. Abinda Allah ke so, ka shiga ka yi wa Allah sallah, kowaye ka yi sallah a bayansa, sallan ka kai, Allah yana duba zukatan mutane ne. Wa fi suratul a'rafi, suratul a'rafi tana faɗa mana aya 29, inda qaulihi ta'ala, Allah ce: "Qul amara rabbi bil qist."
قل أمر ربي بالقسط.
Na'am.
وأقيموا وجوهكم عند كل مسجد ودعوه مخلصين له الدين.
Na'am.
كما بدأكم تعودون.
Allah ya ce: "Qul amara rabbi bil qisti", ka ce Ubangiji na yayi umurni bil qisti, da adalci, a ajiye komai akan yanda yake. Allah ya ce, ya ku musulmi, Annabi Muhammadu, kai da jama'arka, wa aqimu wujuhakum, ku tsaye da fiskokin ku, tsaya ku kalli gabar a cikin inda kulli masjidin, a kowane masallaci, Allah bai rage ba. Abinda ake wada uhu, ku bauta masa, mukhlisina lahu dina, kamar ya wato ku tsarkake addini a gare shi, kama ba da akun ta'udun, kamar yanda Allah ya kagi halittan ku, haka kuma za ku dawo ranar kiyama a gaban sa ya muku hisabi. Sallah ba za ta cutar maka ba, duk wanda ka bi shi sallah. A'a, Allah yana faɗa mana yanzu ƴaƴan Annabi Adamu, ya ce: "Inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqina." Allah yana karɓan ibadan masu tsoron Allah ne. Idan masallaci ya kai miliyon, ba a samu mai tsoron Allah ba sai guda ɗaya tal, har da liman baya tsoron Allah, ɗaya kawai aka samu daga cikin mamunsa, to shi kaɗai Allah zai karɓi sallansa, ba ruwansa da sauran sallolin. A'a, Allah na karɓan sallan mai tsoronsa ne duk a inda kai sallah. Kai sallah kawai ka tafi, ko masallacin waye, ka tambaya ma namu ne ko nasu. Yadda ƙungiyoyi suka kafurta juna suka lalace, in ka je ka samu masallaci ba za ka shiga kai sallah, wai ba naku ba ne. To na waye? Kaji yadda abubuwa suka lalace, wannan kungiyanci ne ta kawo wannan. Kai sallah a ko ina, ko a ina kai sallah, idan kana tsoron Allah, Allah ya maka alƙawari zai karɓi sallanka. Idan kuma liman bai tsoron Allah, Allah zai watsi da sallarsa ya karɓi taka, kai mai tsoron Allah, kai mamu din. Haka al'adan Allah yake. Idan za a je lahira, Allah ya ce to ina waɗanda su limamin nan baya tsoron Allah, dan wuta ne, ina wanda kuka bi shi sallah, kuma ku zo a sa ku a wuta. Kana gawa zai tsira? A'a, ai addinin musulunci ba makafin addini ba ne. Ka bi liman fajiri baka sani ba, Allah ya karɓi sallanka matukan kai kana tsoron Allah. Shikenan. Ba wai yanda ake faɗa ba, in an zaga masallaci ba a samu mai tsoron Allah ba gaba ɗaya daga safin farko har na ƙarshe. Mala'ika ya ce Allah ba a samu adali mai tsoron Allah ba, sai ya ce to kaje saboda taron su nan an gafarta musu. Injiwa ba mai tsoron Allah, addini sharaɗinsa tsoron Allah shine karɓansa. Don haka duk wanda ke son Allah ya karɓi ibadansa ta amfane shi, to ya ji tsoron Allah, ya yi abin da Allah ya ce, ya bar abin da Allah ya ce. Wannan shine abin da dalilin da zai sa a karɓi abin nan. ‘Ya'yan Annabi Adamu nan, ku duba, Allah ya ce inna ma ya taqabbalu Allahu minal muttaqin. Alƙawarin Allah yana karɓan ibada daga masu tsoron Allah ne kawai. Ku dubi aikin haji duk yawansa, Allah ya ce fa man ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi wa man ta'akhkhara fala isma alayhi, amma ce liman ittaqa. Da wanda ya kwana 2 a Mina, da wanda ya kwana 3, da wanda ma duk yayi menene, gaba ɗaya kawai ina karɓa ne ga wanda yake mai tsoron Allah. Kaji ko aikin haji ba? Ashe tsoron Allah ake so. Duk caku wannan miliyoyin nan gaba ɗaya, Allah ya ce mai tsoron Allah kawai zan karɓi aikinsa. Ashe wannan bai shafe ka ba, kai sallah a ko ina, ka yi wa Allah ibadan ka, ka wuce, ka bar limamin da abin da yake yi. Allah ya karɓi sallanka in kana tsoron Allah. Wannan shine ansansa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan shine abin da ya sawwaka ga abin da ya shafi kabari da abin da ya shafi kuma za a yi wa mutum sallah in ya mutu, har zuwa ƙarshe a masa addu'a akan kabarinsa, sannan a tafi a bar shi kuma. Allah Ubangiji ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu. Abinda muka kuskure a cikin, muna roƙon Allah, Allah ya gafarta mana. Abinda muke faɗa da muka fara mu faɗa daidai, da ni da kuma masu sauraro ɗan uwa, Allah ya tara mu a cikin ladan, Allah kuma ya samu gama lafiya, Allah ya zaunar da mu lafiya, ya ba mu zama lafiya, Ubangiji ya sauka mana da alkhairinsa, Allah Ubangiji ya saka mana da alkhairi, Allah ya sa ya amfane mu duniya da lahira. Wa rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nari wa'fu عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Sai Allah ya kai mu kuma insha Allahu, wato za mu ci gaba da yanda in an yi sallan nan kuma za a yi sallama. Daga mutum ya yi sallama to ya fita a sallah kuma. Allah Ubangiji ya taimaka mana. Na'am.